Ba tare da ya san ko ya tilan ziji da ba tare da ya san wancan na farko ba, ta yau na farko ba wace ba wasu an yi lokaci ɗaya ba ma.
إن لم يكن في عدة وفاة.
Idan ko ba ta idda na farko, aka ce to shi yanzu wannan da ya taɓe ta, ai mijin wancan farko ya mutu, yanzu a idda ya taɓe ta ba, aka ce to bayan ma ba aure kuma tare ma abada ba bai sani ba ko su kaɗai za a bari a duniya ba aure. Aka ce ai shi wancan na farkon da aka aura mata shi kafin wannan ma ya taɓe ta ya riga ya mutu. To aka ce to sai a duba gani yanzu idan da ragowar idda da aka bata wannan auren, to ta koma ta gaji na farko, ta gama idda kuma ta gaji shi. Idan aka yi lissafi sai aka ce to ai yanzu ma ta gama idda na farkon. Aka ce to yanzu dai ba auren wannan kuma ba za ta gaji wancan ba, tun da yanzu da muka bata auren ta riga ta gama idda ba a lissafin mutuwar wancan na farkon. To shikenan ba wannan auren, amma kuma ba kuma gadan ba gadan wancan mijin na farko.
ولو تقدم العقد على الأظهار، ولو تقدم العقد.
Wai ko da ma ita da mijin, wato san ba wai sai ana ina idda, a'a, tun yana raye aka daura auren na farkon yana raye, amma mijin na biyu bai taɓe ta ba sai bayan na farko ya mutu. An gane ko? An daura aure mijin na farko yana raye, kuma sannan na biyun da ya taɓe ta sannan tana iddan na farkon. To ko haka ne ba auren kuma tare abada, tun da dai mai idda yanzu ya aura ita ga, saboda haka ba ruwan.
وقصر بلا طلاق إن عقد بزمن.
Haka da kuma yau an da ɓata aure, in aka daura aure a zamani ɗaya, lokaci ɗaya, ƙarfe 10 daidai kowa ya daura mata aure, a ɓata auren.
أو لبينة بعلمه أنه ثاني.
Ko kuma shi na farkon na biyun da ya taɓe ta, shaidu suka shaida cewa ai da aka ɗaura auren mun gaya masa jiya an ɗaura mata aure da wani, ya san cewa nasa ne na biyu, kuma zai taɓe ta, shi ma ɓata auren nasa bila da laƙin.
لا إن أقر.
Kaga da ko ta zai ba auren kawai ba sai ɓata auren, a ce ba aure kawai, abin da za a ɓata auren kenan.
لا إن أقر.
Ba yadda shi ne kirari ba, shi ne ba shaidu ne suka shaida ba, shi ne bayan ya taɓe ta sai ce ai shi ne miji na biyu. To ba yanzu ba za a ɓata aure bi da laƙin, sai a ce an sake ta. Wancan ɗaura aure bila da laƙin sai a ce tafi ba aure. Farkin su shine duk inda aka ce tafi ba aure, to idan ka koma kai aure ingantacce ka sake ta saki ɗaya, ba za a ɗaura akan wancan ba, sai don ba sake sunansa ba. Wannan ko tafi an sake ki, idan ka sake aurenta ka sake saki ɗaya sai a ɗaura kansa, sai a ce biyu kenan. Shi ne farkin su.
أو جهل الزمن.
Ko kuma a'a, auren daban-daban aka yi shi, amma an rasa wanne ne na farko wanne ne na biyu. Shi wancan duk lokaci da aka yi, wannan ko an yi daban-daban amma an rasa wanne ne na farko wanne ne na biyu, shi ma a ɓata aure bi da laƙin. An gane ko? To.
وإن ماتت.
To ana wannan rigima sai mata ta mutu.
وجعل لها حق.
Kuma ba an jahilci waye mijin na farko waye na biyu a sani ba.
وفي الإرث قولان.
To an za a yi gado ko ba za a yi gado ba tsakanin waɗannan mijin, za su gaji matan nan kuma za su gaje ta ba? To je mu ji.
على الإرث.
Idan an ce za a yi gado, sai kowa ba da sadakin da ya mata, sai ku kawo sadakin sannan ku yi gado.
فالصداق.
Gadon kuma gadon namiji ɗaya za a bayar, su je su raba. Ayan gane ko? Kowa ya kawo sadakin sa, yawwa, a je a raba. In an tafi za a yi gado kenan.
وإلا.
In ku an ce ba gado, a to sai za a yi ko sai domin yanzu kun ce akan aure ta, sai a ce to tunda an ce ba gado, kai nawa kai mata sadaki?
فزائده.
Da yaji an ce ta ba 50, ta ba 50,000, ce ni 50,000 ne mata. Sai aka ce to kadiri kai ne mijin, kuma yanzu ga cika ka 50, nawa za ka gada? Ai 50 zai gada. A ce jiga da 50 ɗinka. To mun da ai rabi zai gada. Shi kuma wancan sai ya ce to ni 100 ne mata. Sai aka ce 100 kai mata, ya ce to shi ke da yanzu ka ɗarin ka aka hada da 50 ta nawa kenan? Ya ce 150. To idan kai ne mijinta ba wani kokonto, nawa za ka yi? Ce rabi. Nawa kenan? 75. Sai a ce ba mu 25. Abin da zai bayar kenan. Idan ko da shi da ya dabara da ya an ce mai 50, an ce riƙe 50, sai ce ni 20 ne mata. Sai aka ce to in ka 20 ɗinka aka hada da 50 ɗin, nawa kenan? Idan an raba rabi nawa kenan zai gada? 35. Nawa yake so a bashi? Sai mu ce ka shaida kai ne miji. Aka ce a to me yasa shi wancan can ba a nemi shaida ba? Aka ce a ai mijin ne kai kirani ka aure ta, wannan kuma yanzu gado kake so a baka, sai ka tabbata kai ne mijin baka. Kuma mun ka ce da baka yi mijinta ba ne, mu magadanta, ai ba mu ce kai mijinta ba ne, kai ne kace kai ne mijinta, zaka kake so ka karɓi kuɗin mu, to kawo shaida kai ne mu baka. Aji da ba da da za a yi. Wancan ko da za a ce dole ba da 25, ai shi ya ce yayi mata zai aure ta, ya ba da ga sadakin da ya mata, ai shi ya kirani. Wannan ku mu mai kai ne mijinta ba, amma ka ce kai ne mijinta, kana so baka gado, to kawo hujja kai ne mijinta, baka 35, baka 15 din. So ba shaida, sai dai haƙura kenan.
Ai an gane gaba da shari'a ta yi, domin ai ba mu ne muka yi kirari kai mijinta ba ne. Wancan ko da aka ce ba da 25, ai shi yake shi ne mijinta, har ya ba da sadakin ne mata ko shi na shari'a ta ce sai ya ba da 25. Wannan kuma ko ba za a ba shi ba domin bai da shaida.
وإن مات الرجلان
To kuma idan su biyu ne suka mutu mazajen ƙofa, wala sadaka.
فلا إرث ولا صداقة.
Domin ai ba tun da yanzu ai daman wancan su shaidun da suka shaida sun aure ta, ana so a tabbatar ta wace ce. Wannan ko yanzu mata ce take so a tabbatar da an yi auren ko ba a yi auren ba, sai mazajen suka mutu, ai aure ne babu shi. Ita mace ba ta tabbatar da cewa ta auwa ko ta auwa ba ta da wannan a wajenta. Na ce ba ta da wannan haƙƙin, saboda haka shi ba gado ba sadaki.
وعادلية متناقلتين ذات.
Idan kuma yau da aka ɗaura aure sai aka zo kai ka ce kai ne na farko, wannan ce shi na farko, sai aka ce kowa ya kawo shaidarsa, sai ka zo da shaidu bi adalai, shi kuma zo da shaidu bi adalai mubarazai. To ai ka ga mubarazai sun fi waɗannan ko ba ruwan da wannan fifikon, sai mu ce duk ku tashi duk ɗaya ne nan, adalai ba ma yi da nan yau.
ولو صدقتها المرأة.
Ko mace ta ce eh ba shakka wannan da kuka faɗa ko ce Alhaji ɗin nan can ku ne shi ne mijin nawa, ba ruwan mu ba za mu yadda da wannan ba. Ko ta faɗa haka ita matar.
ووسع موسى.
To an ɓata aure musar bi katibi ake ji, amma malaman shaida masu ma shaida suka ce da ba haka malamin faɗa gaskiya, da ya ce wa in bi katibi ɗin nan da ya shafa wawi da in din ya ce wa kusa musan bi katibi shuhudin min imra'atin da ya fi, domin da abu ɗaya ne aka faɗa. In an ce musan bi katibihi alwawu lil hali in za'ida alhali dama da bi katibi shuhudin min imra'atin, shi ma an fasara haka ba daman mace ake ɓoyewa aure a ce a ɓata auren, an sai aure aka ce ka hajiya da ji, to a ɓata wannan auren ko da akwai wasu matan da aka banda hajiya akwai wata ita wannan ba komai ko ta ji ba wani abu, amma dai hajiya ce kar ta ji, to a ɓata wannan auren. An aka yi wasiya ga gidan Ko kuma a'a auren da kada gidan wane ya bi, shi ma ɓata auren wannan.
أو منزل. أو أيام.
Ko kuma a'a bari nan kai sai kwana kaza to da bayan nan za a faɗa, shi ma ɓata auren. Ya karɓa za mu zai kuɗi zai karɓa, ya karɓa a gidansu, to sannan sai a faɗa.
إن لم يدخل.
Amma sharaɗi fa idan fa bai duhuli ba ne ake faɗa cewa haka wai Amma aka ce ba a fahimta ba sai bayan an yi duhuli an samu duli, a to wannan in dai biyun sun haɗu a to ba za a ɓata aure.
ويدل.
Amma inda duhuli ba duli a ɓata, inda duli ba duhuli a ɓata, amma da duhuli da duli aure ya sha.
وأوقفا.
To kuma da miji da matan a musu hukuma, shaidun ma da suka shaida a wannan auren kada gaya kowa a yi musu hukuma, dan gaba in wani ya zo za a yi ɗaurin auren irin wannan ji kai su wannan da suka sun ji jiki ba zan yadda ba, to kada dan haka shi ma sai a yi musu bulalu.
والشهود. وقبل الدخول وجوبا.
To yan uwa akwai auren da ake ba da shi kabla duhuli, kafin a duhuli dole a bata auren, amma an yi duhuli aure ya sha, in an sadu da ita to aure yayi, amma ba dole ta bata shi, wanne ne shi?
على ألا تأتيه إلا نهارا.
A bisa kada ya je wajenta, ba za ta je wajenta ba, ko ba zai je wajenta ba, kowa ba zai je wajen sai da rana banda dare, ko kuma ba zai je wajenta ba sai da dare, ko ba ta zo wajenta ba sai da dare. In dai ba wuni da dare aka yi rabon kwana, to wannan auren ya kamar duhulu jumal. Ko kuma a'a aka ce a'a ba da ina zuwa ba da rana, aka ce a'a sharadin sa daga magriba zuwa isha kawai ne, nan shine zai wajen ta. To ko a nan haka ko ya aka yi da aka ware wani lokaci ba kamar yadda sauran suke ba, ko ba kamar yadda hajiya take ba, to ba ta auren kaula duhulu jumal.
أو بخيار لأحدهما.
Ko kuma daura aure aka yi, shi miji yana da hiyari zai je shawara, ko ita za ta yi shawara, an gane ko akan haka aka daura auren, a ba da shi kabla duhulu wujuban, in dai ba sadu da ita ba dole a bata auren shi ma. Kai aure Kai ko wani ma, wani dan uwanta ne ko dan uwansa ne, ko duk ba dan ba wani ba su da alaka daga cikin su, aka ce wani ne kai wani malami za a je sai abin da ya yanki shawara, to ko haka ne a bata shi kabla duhulu wujuban shi auren.
أو غير. أو على إن لم يأت بالصداق لكذا وجاء به.
Fala nikaha. Ko mutum ne yake to yanzu na daura aure da matan nan zan kawo sadaki nan da zuwa azumi, to sai ya zo da sadakin kafin azumin, ko ya zo da sadaki da azumin, to a bata auren qabla duhulu wujuban, in dai ba duhuli ita ba dole a bata auren, amma idan bai zo da sadakin sai bayan azumi, qabla duhulu da ba da duhulu za a bata auren, ko ya tafi da sai bata auren.
وما كسر لصداقه.
Haka na kuma ana bata aure duk abin da ya bata auren sadaki shi ma bata shi qabla duhulu wujuban. Mutum ne zai auri mace ta aka ce sai an kawo tulun giya, an gane ko? To aka ce wannan auren a bata shi qabla duhulu wujuban, kamar yadda na ba da basali yake akwai wani da irin wannan sun haɗu da mace a irin NYSC ɗin nan, ya alƙawarin zai aure ta, to suka je wajen iyayenta sai suka ce su ba sa karɓar sadaki sai an ba sai dai a kawo tulun giya.
To sai ya bugo ya ce to yanzu Allah nace a'a ka ɗauki sadakin ka kai giya ka kai kuma ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah to ya dai tunda ita yi shari'a mu dai ai an yi namu kuma nan sai an yi nasu, to gashi ya kai sadakin da ake ba wa an riga yi ko wannan kuma wancan ai wannan kuma sai abin da Allah ya yi. Tunda dai shari'a amma tunda ya ce alƙawari suke za ta musulunta, to abin musulunci akan wannan a sai ka gabar sadakin ke kuma aka ita ma.
أو على شرط يناقل.
Ko kuma aka ɗaura aure abin sharadin da zai warware aure shi ma sai ya ɓata shi kabla duhulu wujuban, wanne ne shi?
فألا يقسم لها.
Amma aka ce za a aure ta amma ba ta da rabon kwana. To duk wanda aka yi aure ba aka yi haka da wannan a to babu. Amma in aka sharadi wanda ba zai warware ba, kamar misali a ce za mu baka amma ba za ka kishiya ba. An gane ko? To wannan ya samu idan aka gama abincin sai aure uku ma. Ko bai saba Allah ba. Ba ruwa da wannan sharadin. Za mu zo da abin da zai masa ba.
أو يسر عليها.
Ko kuma a'a mutum ne za a daura maka aure da mace ce to kai ƴaƴanmu ba irin sauran ƴaƴan matan ka ba ne. Mu ta ba kwana uku ku za a rinka mata. Ba kwana biyu ba ko kwana ɗaya ne, ita ta fi ƙarfin wannan. Shi ma wannan a wata shi qabala duhulu wujuban.
وألقي.
Duk wannan in dai an taɓe ta kuma yanzu to a duk wannan abin da aka faɗa a jefar da wannan sharaɗin ba komai kuma ba ruwan.
ومطلقا.
To akwai wanda ake bata shi kabala duhulu da ba da duhulu. Wannan ko an yi ko ta haifi ya 100 shari'a ta ji labarin sai an bata auren, ba ma wai taɓi kawai ba, ko haihuwa ta 100 in shari'a ta sai an bata auren. Ina misali?
النكاح لأجل.
Kamar aure zuwa ajali, auren yan shi'a. Auren yan shi'a da ake ɗin nan duk mazhaban nan guda sun haɗa wannan auren ɓatacce ne. To idan mutum ya aure zuwa ajali sai ya ɓata auren kabla duhuli da ba da duhuli ko sun haihu nan kuwa.
أو إن ملا شهر فأنا أتزوج.
Ko kuma mutum ne ya ce da mata in wata ya shige na aure aka zo ciki na aure ki, aka ce dabara yi shi ma aure zuwa ajali ne muna kallon ka shi ma wata shi kamar da duhuli da ba da duhuli in wata ya shige na aure ki, ai ina aure ki zuwa wata guda kamar haka ya faɗa sai ya yi dabara ya gaba ta lafazin na jikin mu dan ka a gane yana ta ce ba ruwan mu shi ma aure ba da kamar da duhuli da ba da duhuli.
وهو طلاق.
To shi ba ta aure idan an ce a bata shi saki ne gaje gaje nan.
نعم.
In uti ba bihi in dai an saba wasu malamai sun ce yayi wasu sun ce bai yi ba. Idan ka je wajen alƙali ba dole a dole abu ne zai ɗauka ko wani ya ce yayi wani ya ce zai ce yayi bai yi ba ne a daidai da fuska da sai alƙali ya ɗauka akan bai yi ba to sai ki zai. Ina misali?
كمحرم.
Kamar auren mu wanda ya harama da haji, ka san wasu malamai sun ce yayi wasu sun ce bai yi ba, sai ka zo wajen alƙali, alƙali sai ya ɗauki akan bai yi ba sai ya ce tafi na sake ki, ba zai ce zai tafi ba aure ba. Yanzu nan gaban ka kuma auren ta baka ba a cikin hurumi ba, in ka sake ta dai sai a dora kan wannan farki kenan.
وشغار.
Ko auren shiga ne auren ta a banza auren mata a banza, shi ma wannan auren idan alƙali ya ɗauki fuskar ɓatawa shi ma sai dai kina sake ki.
والتحريم.
To shi haramci kala kala ne. Akwai haramci bi aqdi.
بعقده.
Yanzu ka daura aure da mace, kana daura aure da ka daura aure a nan ko ta haramta gare ka, ba sai an daɗe masallacin ba. Kana daura aure da ana ce an baka ka karɓa to ko ta haramta.
No.
Wa wadihi in kuma ka aure mace da ka sadu da ita to ita ta haramta gare ka. Amma in baka sadu da ita ba ka samu idan ta kawo ruwa ka ce to yanzu kin zama uwata a koma kan yar. Yayi tunda baka tafi uwar ba sai a koma ga auriyar.
وفيه الإرث.
To fa idan wannan hali ba a raba kashe auren ba sai wani ya mutu a ciki za akwai gado yana nan tunda ba a raba ba. Inda aka ce muke can za a yi sakin nan to sai ba a yi sakin ba sai mu wani ya mutu ko mata ya mutu ko mata ko miji ya mutu sai a yi gado.
إلا نكاح المريض.
Sai dai shine ba shine kadai mutum ne ya auri mace ba shi da lafiya sai muka ce ai shari'a ta hana auren mutum mara lafiya saboda shigo da magaji ne. To wannan in an ba ta auren ka ai to ba ka zo to wurin ba gado. Ka gane domin dama shari'a abin da ta guda kar ai gadon ne. To idan aka ba gadon kuma ai ta ce ai an zo da abin da aka ƙi din kenan. Aka ce to da ka in haka ne. To idan yanzu tunda haka ne idan da wannan ne idan mutumin nan da ba shi da lafiya to ya auri kirista mana. Bai hudiya ai ta ga aure ahli kitabi ai in ka aure ta ita ba ta da gado ko to in haka ne ba sai ka aure ta ba ka ce to in ta musulunta ko ba ko ku zai hana musulunci ba sai mutum ko za a ce ba ka musulunta. Kaga dai sai an shigo da magaji kenan ko abin da yana nan kenan aka ce to kuma ko kuma ya aure kuyan gaba ita ma ba ta da gado aka ce in sai idin ta yadda ta ƙofa ba za ta gado ba. Shi sa ko hakan ne dai shigo da magaji ne ba gada ba za a ce dan ya aure ta kina kirista yanzu kuma tunda ya mutu gaba ya mutu kuma ta musulunta a bata gado a ce dama mun ai gudun kar ai shigo da magajin ne.
Shi za mu kara saboda ko kirista ya aura in ya mutu daga baya ta mutu in ta musulunta ya mutu daga baya ba za a yi gadon ba.
وإن كان على العبد.
Haka na kuma an koma can shi ma haka shi ma akan ba mun ce wancan a huwa da raƙun ba ba saki ba ne ko to shi ma ana wannan idan mutum yau bawa ya aurar da abokincinsa, ai an ce idan ba zai aurar da ai yana da abokin ba jiya mun faɗa mun ce ya wakilta wani ba sai ya aurar da ita da kansa ko kuma ku yanka ce ya aurar da ita da kansa shi ma sai a sake ta. Shi ma saki da za a yi ba sai a ci ba shi ma an sake da ɓata auren saki ne tunda wasu ci auren yayi to idan alƙali ya ɗauka akan cewa auren bai yi ba to sakin da za a yi shi ma ɗalaƙun ne.
والمرأة. والمرأة.
Ko mace ta aurar da kanta da kanta ko ta aurar da kuyanganta shi ma wannan saki ne shi ma wannan in an ba ta auren ba ta aure ne da saki saboda akwai wanda ya ci auren yayi.
لاتفق على فساده.
A ba aure da duk malaman duniya sun gama akan ɓacin sa ba wannan an ba ta aure fala dalaka wala irsa ba gado ba saki in dai an gama akan auren wannan bai halatta ba malamin da ya yarda da shi to in an bata auren ba za a ce an sake ta ba sai da ce ba saki ba gado.
فلا طلاق ولا إرث.
Ina misali kamar ta biyar ina yan hakika a to shi ne yayi masu cewa ko to in ka aure ta biyar ko ya yake da suna duk malaman duniya suna halin suna sun yarda cewa wannan auren ba ta ce ne to in ka aure ta biyar fala da laka wala irsa sai a ce ke tashi ki biyu tafi gidan ku kawai ba za a ce ta ba an sake ke ba dama ma auren ma da mun bai zauna ba ma za ka yi na za a yi saki.
كهامسة. وحرم وطئه فقط.
To shi wannan wanda ya aure ta biyar tabin sa ne kadai yake haramtawa. Ai da je da zun ga maka mun ce idan mutum ya daura aure da mace da ka daura aure uwarta ta harma to idan ta biyar ce ka aure ta uwarta bata haramta gare ka ba sai in ka taɓe ta dai sannan ƴar ta harma uwar ta harma amma daura aure ba zai haramta maka uwar ba balantana ya dama ko da ma ba na biyar ba ne ba zai haramta maka ƴar ba sai ka sadu da ita.
Allah saka.
وما فسح بعده.
To duk auren da muka ce a ɓata shi bayan an yi aka ce a ɓata auren sai aka ce an yi bina shari'a ta ce a ɓata shi dai a sai an ba da musamman na sadaki abin da aka faɗa sadaki lalle sai miji ya kawo shi.
فالمسمى.
To idan ba musamman ba idan ba musamman sai a ba da sadakin tanka a ce kamar wance wane ya aure ta nawa ya kamata a faɗa sadaki a ce kamar wance wane ya aure ta ibada 50,000 sai a to shi za a bayar na sadaki.
وإلا فصداق المثل. وسقط في الفسح قبله.
To idan kuma yau kafin a sadu da ita sai aka ce shari'a ta ɓata auren ko ba tare da an fallanta sadakin nan ba to sadaki ya faɗi na ce ba sadakin da za a bayar.
إلا نكاح الدرهمين.
Sai dai idan mutum ya auri mace ba da dirham biyu shari'a ta ce ai bai kai akalla sadaki ba ai akalla sadaki uku ne shi biyu ya bayar hadis kuma sai ya ba da ɗaya ko an bata auren in ma ba da shi muna bin sa.
فنصفهما.
To wannan ba duk abin da muka gaya maka ba mun ce ana sakin a ba da sadaki ko kabla da ba'da ko kaza ko kaza ba.
كطلاقه.
To in mijin ma ya shari'a alƙali bai bata auren shi sai ce ya sake ka duk ɗaya ne. Inda duk muka ce za a ba da sadaki sai a ba inda aka ce babu shi ba za a bayar ba. An gane ko ai da wannan saki alƙali ne ke wannan auren yake saki wannan sakin da muke faɗa ko to idan kai ka saki da ma kai kafin ma alƙali saka ma kace kai me za sake ta.
وتعالى المتلذذ بها.
To idan mace kuma yau aka yi wai yake cewa yanzu wai ga darasi ya mutu yana can gaba dai a shi darasin da wajen ya ga tana ɗaya biyu uku huɗu biyar ya ga tana biyar.
Rahmatullah.
Alhamdulillah.
Wannan da ake zancen lokacin nan, akwai wasu mutane da na gani a Makka, sai su kama ɗaki ɗaya, abokai ne, sai su yi aure, matan suna gidan aiki, sai su dinga awa awa.
Na. Na. Haka.
Wani ya ce daga ƙarfe 8 zuwa 10 matar za ta zo, wani daga 10 zuwa kaza.
Yawa. Eh. Haka.
A rana ɗaya dai wannan ɗakin sai masu aure uku ko huɗu sai amfani da shi, kowace kuma an gama buƙata da ita za ta koma gurin aiki. To wannan ya bai
Dama ƙarin wato yana magana da cewa akwai mutanen da ya gani a wasu wurare suna yin aure da matansu kamar misali a Maka ne ba su da mata da suna aiki a wani gidaje kai kuma ka aure ta wannan ya aure ta sai a rarraba awoyin gidan wannan ya zo awa 4 tasa wannan awa 4 tasa wannan ba haka ke ba
yan kasuwa a ɗakin da za su yi musharaka
ɗaki shi ne yake ga maka dama ƙarin ma da bayanin da bai mace a can ba ai shi da ake cewa an hana mutum ɗin da ake zancen kar a sanar da ita ko kaza ko kaza ko a ce ba ta da kaza kar ya zama cewa cutarwar na wani abu ne daban. Kamar misali yanzu da kace mace ai aure kar gidan wani su zama cutar da kai za a yi a gane ba wai kada jin tsoron ta ba ne a za a yi za wasu kuɗin ka ne za a hana ka gane da haka ce a bari tukuna sai ka karɓi kuɗin ka ai kaga kin auren ba dan wata shari'a ba ruwan ta ko kuma wannan kai da ka aure ta ba ka ki mata kwanan ba ne dan ka bibita wata a'a ka ki kwanan ne saboda baka da wurin da za ka aje ta.
Na.
Inda ta yi da ba wani bai.
To a wani.
A ba komai. Tunda ai ba wata mata ce da kai ba. Yawwa, ka san akwai mutanen da suke suna da wasu mata kamar yanzu misali, da yawa Laraba akwai suna da suke da matansa a Maka, su ce za su yi aure amma sai su kai da Jidda, kada ta Maka ta sani. To ai kaga wannan shine irin wanda muke bayar wanda aka hana. Amma wannan kai ne baka da inda zaka sadu da mata ta sai wani lokaci haka. An gane ku ba wata ce kake da ita daban ba, ba komai.